P&B.
Wannan tashar tamu babbar tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, sai wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita ko cikin waya kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya a yau dai shiri ne wanda tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma'aikatan ƙasar baki ɗaya. Inda a yau a cikin shirin wanda ni Aminu Ɗahiron jagoranta, muna tare ne da Aminu Lawal Shahada Dutsen-ma, wanda shine shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukar wayar da kan matasan Najeriya, wato GDIY. Sannan a kusa da shi akwai Abraham Onaji, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum. Kuma tare da su ne za mu duba abubuwan da maudu'in namu na wannan rana yake magana. Inda farko za mu fara game da matsayin da aka cimma tsakanin ɓangaren gwamnatin tarayya da kuma gwamnonin Najeriya wurin jinkirta fara biyan kuɗaɗen ƙananan hukumomi kai tsaye, wato daga gwamnatin tarayya zuwa asusunsu, har zuwa nan da 'yan watanni kusan 3 masu zuwa. Sannan su kuma jam'iyyun adawa sun nuna matuƙar damuwarsu ne a game da irin yadda hukumomin zaɓe na jihohin Najeriya suke tsawwala kuɗaɗe ga 'yan takara masu neman mukamin ciyamomi da kuma kansuloli a ƙasar nan, wanda suka ce kuɗaɗen da ake sawa ya wuce hankali. To za mu ji shin ko menene tasiri ko kuma menene hujjar wannan abu? To ina ganin Abraham Onaji, bari mu fara da kai. Bari mu duba batun wannan da ya shafi matsayin da aka cimma tsakanin gwamnatin tarayya da kuma su gwamnoni akan jinkirta kuɗaɗen nan na ƙananan hukumomi, wanda yake mun san cewa kotun koli kwanan nan ta yanke hukunci akan a fara biyan wannan kuɗaɗe. To amma kuma sai ga taron da aka yi ana ganin za a fara da cewa dama su ƙananan hukumomi sun fara kokawa, suna cewa tuni ya kamata sun fara jin alert, amma kuma sun ji abin shiru. Sai kuma ga wannan matsaya ta fito, wanda ke kuma matsayin nan tsakanin gwamnati bangarori biyu ne, gwamnonin da kuma wani tarayya. Suka ce sun ba da wasu hujjojinsu, amma kai ka gamsu da wayannan hujjojin da suka bayar na cewa akwai yadda ya kamata a ce an kafa wani tsari da kuma ganin cewa akwai wasu ayyuka da ake na haɗin gwiwa ne tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi? Dole fa an san matsayin da za a cimma a gurinsu, kamar irin batun samar da ilimi na bai ɗaya da kuma su ƙananan asusun nasu na ƙananan hukumomi ba zai ma ɗauki wannan kuɗaɗen ba yawancinsu, wasu ma ba su da wasu cikakken asusu da zai ɗauki wannan maƙudan miliyoyi da za a tura musu da dai sauran hujjoji. Me za ka ce?
To, wannan dukka hujjoji da gwamnoni suka kawo ba hujja ne ma mai hankali zai tunani a kansu ba. Ai dama mu a nan mun yi magana muka ce su kan gwamnoni sai sun ga inda suka yi wannan abin da kotu na koli ta yi ko ta hana su riƙe kuɗin ƙananan hukumomi. Sai sun yi inda bature ke cewa opposing, sai sun yi wannan hujja ne wanda duk bakin da suka dinga yi duk ƙarya ne.
Abraham, kana ganin masu kallon ba su tunanin saboda kai ma wato ma'aikacin karamar hukumar ne kuma cikin kai ma memba na ƙungiyar shugabannin ƙungiyar ƙananan hukumomi saka faɗi wannan magana ba?
A'a, ai maganan gaskiya mu tuntuni mu kaga matsalan da aka samu a ƙasar nan yawanci za mu ce kusan kashi 70 saboda wannan za mu kira shi mugunta da gwamnoni suka yi ko kuma suke yi. Saboda in ka duba baya lokacin da ake ba ma ƙananan hukumomi kasansu daga gwamnatin tarayya, kaga matsalan tsaro babu shi, kaga matsalan abinci babu shi. Amma kaga tun da wa'annan azaluman mu ba za mu ɓoye masu ba. Duk wannan wahalan da kake gani ake ciki, wallahi gwamnonin Najeriya su suka samu ciki. Ba sa taɓa so su ga wanda zai zo ya tunkare su ko kuma abin da zai hana su walwala.
Ai sun san abin da suke samu cikin kuɗin da ke zuwa daga ƙananan hukumomi. Akwai gwamnan da yake da ƙananan hukumomi kusan 40 da wani abu. To in ana ba ma duk ƙananan hukuma ko hukumo, a ce an ba ma chairman na ƙananan na ƙaramin hukuma kamar naka, aka ba shi miliyan 50, a ba ma sauran miliyan 50 50. Kano ƙananan hukumomi nawa suke da shi?
44.
Saboda haka kaga in ka duba duk wannan abin da ake ciki, yawancinsu da kuɗin nan da ake ba ma ƙananan hukumomi da shi suke ma mutane abin da ba su. Saboda haka mu wannan abun ba a yi, mun yi wannan tunanin kuma mun san haka za su yi, ba za su ma yadda ba, za su ta jan wannan. Ai sun ce sai sun je su ma sun duba. Kamar gwamnan Oyo State ya ce shi wai ka ji ba, wai ƙananan hukumomi sun ce wai shi wai ya dinga riƙe kuɗinsu. Ka duba irin wannan magana mara daɗin ji. Abu ne wanda kowa ya sani, kowa ya sani kuma an sani wannan abin sai fa sun nemi inda za su yi su kashe ta. Sai sa muke kira ga shugaban ƙasa ya tsiya wannan abin. Minti nawa ne za a buɗe maka account? Ko nawa kake da shi, ko nawa kake da shi? Yau in na ce zan je buɗe current account, a misali ina da kamfani, wallahi duka duka bai ɗaukan awa 2 zuwa 3 an buɗe min current account. Kuma current account zai ɗauka daga miliyan 1 har miliyan 100. To za ka ce min shi chairman na ƙaramin hukuma minti nawa ne za a buɗe mashi wannan account? Nawa ne salary account ɗin? Minti nawa ne za a buɗe mashi? Banki ma za su ma zo yanzu sun yi taro-taro suna bin su, su buɗe maka salary account, su buɗe maka duka wani kuɗi da zai shigo suna yi masu. Wannan duk maganan da ake yi kawai maganan banza ne. Kuma muna tabbatar da cewa mu a ƙungiyance, mu da muka yi aiki da ƙananan hukumomi a nan birnin tarayya, da muka ga abin da suka yi ma mutanensu, wallahi wannan magana sai mun ga inda ta ƙare. Ba magana mai daɗi ba ne.
To amma Aminu Shada, kana ganin wannan mataki ba za a ce kila su kansu gwamnonin suna da wata hujja ba, musamman idan aka ɗauki ganin wasu ayyuka da ake na bai ɗaya wanda ke dama asusu ne da yake a haɗe? Kaga idan za a bambanta wannan asusun, duk wasu tsare-tsare ya kamata a ce an bi sun. Kamar misali aikin da ya shafi samar da ilimi bai ɗaya a mataki na primary kenan, aiki ne wanda yake ba na ƙaramar hukuma ba kuma ba na jiha ba, amma akan yi shi ne aiki ne wanda ke gwamnatoci biyu ne suke haɗewa suke yin su. Kuma yanzu akwai wasu ayyukan za ga wasu masu riga sun fara. Idan kuma aka ce an bambanta ka, to waye zai yi kenan? Shi kenan jiha za ta yi cewa ita ai ba ita kaɗai take aikin ba, ƙaramar hukuma ta ba, shi kenan aikin ya lalace. To amma kaga idan ko aka dan ba da wannan lokacin, duk wannan aka riga aka gyaggyara wannan abubuwan, kana ganin idan aka yi la'akari da wannan abubuwan ba za a ce akwai hujja ba kuwa?
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Wato kamar yadda kake maganar aikin da ya danganci jiha kuma ya danganci ƙaramar hukuma, wanda kamar gwamnoni suke so su yi dogaro ko waɗansu hujjoji tare da shi, wannan bai zama hujja. Ai babu jihar da babu aikin da federal government bai shiga. Ta yadda suka san suna yin aikin federal government ke shiga cikin jiha ya fita, suka san yadda suke a tsakaninsu, to haka za a yi na jiha da na ƙananan hukumomi ya shiga ya fita. Misali zan baka, wato idan dai har aka yi wa ƙananan hukumomi wannan, to sunan abu da ake cewa ta leƙo ta koma, kuma abu ne wanda zai iya zuwa ya kawo hargitsi wanda ambatawa daga haka daga kotu kuma duniya ta sani, aka yi kaɗe-kaɗe, aka yi raye-raye, aka yi waɗansu suka yi walima, waɗansu suka yi sharholiya na cewa ƙananan hukumomi sun sami 'yanci. To alama ce ta cewa za a iya samun adalci a wannan jam'iyyar, ko kuma ce Allah ya maro da hankalinsu domin mu samu adalci. Saboda tabbas rashin ƙananan hukumomi babu abin da ya tankwara Najeriya da arewacin Najeriya kamar a wato rashin ba ƙananan hukumomi 'yanci da kuma a ce asusun su yana zuwa daga federal government kamar yadda ke da. Saboda misali abin da zaka riƙe, ka sani, na sani, dukkanin kowa sani, lokacin da ainihi albashin ƙananan hukumomi na zuwa ga ainihi shugaban ƙaramar hukuma, za ka yi ta ganin ayyuka na alkhairi ba ka ma iya danganta su da wannan Tsarin da aka zo a kawo. Za ka ta ganin kwangiloli yanzu misali, duk yanda ruwa aka samu wani kwararar hamada na ruwa ya zo ci wani kwalbati mai girma, wani mai mahimmanci wanda motoci ke wuce a unguwa ko na wata babbar hanya, sai an yi rubutu zuwa gwamna. Kuma shi ganin gwamna ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ko ga shi shugaban ƙaramin hukuma ganin gwamna kai tsaye wani lokacin yana iya samun yan satuttuka, wanda idan da Allah ya sa ƙaramar hukumar nan ita ke da yancin kanta, rana mai unguwa ma na iya zuwa sa a yi abu. Dattijo a cikin unguwa wanda ba komai ba ne ba yana iya zuwa sanya a yi wannan aikin. Kuma za ka ta ganin ci gaban ya sha bamban. Kansilo za ka ga yana aikin kwalbatoci da kuma tausaya ma mutane da bin asibitoci da ya kai takardu da a yi maka haihuwa ka je kai abin nan. Ana samun roman demokradiyya suru lokacin da asalin ƙananan hukumomi ke da yanci. Amma zancen yanzu a ce wai an ɗauke su fara ganin ainihi wannan grant ya har zo ma ƙananan hukuma wai sai an shiga watan Oktoba, to abin na nema ya zama wasan kwaikwayo. Kuma wannan abin ba zai haɗa mai ido ba idan mahukunta sun duba, da kuma ita kanta ainihi gwamnatin tarayya ta tsace tsam da zuciya ta duba ta ga yaya alaƙa ta tsakaninta da talakawan ƙasa ta yanzu. A daidai wannan yanayin da ake ciki, menene alaƙa ta tsakaninta da talakawa? Shin akwai wata kyakkyawar alaƙa ko akwai wani wata wato rashin fahimtar juna?
Fahimta.
Saboda in akwai rashin fahimtar juna, to za a iya tashi liƙi ya tashi. Saboda idan ka duba irin yanzu yadda aka yi ta kiraye kirayen nan, malamai ka ji wannan ya ce ko ga wannan zanga-zanga da aka yi, kaga abubuwa sun ware dama, an samu rabuwar kawuna da 'yan siyasa, waɗansu sun yarda da ita, haka jami'an tsaro waɗansu sun yarda da ita, waɗansu ba su yarda da ita ba. Malamai sun yarda da waɗansu zanga-zanga, waɗansu ba su yarda ba. Haka ma'aikatan gwamnatin ma waɗansu sun aminta ita, waɗansu ba su aminta ba, kuma kowa da hujja da ke kawo. Kuma duk wanda ya kawo hujja sai ka ba shi uzuri, saboda zai ba da abin bisa ilimin da ya sani, ko ba haka ba? To saboda haka domin Allah ina kira ga shugaban ƙasa, kuma ina kira Allah ta'ala sa wannan saƙon ya je ga shugaban ƙasa direct. Zancen a ce wai a tsaida, wai a dakatas, ko kuma tunda ba fara ba dakatarwa ba, a ce ba za a fara biyan ƙaramar hukuma ba har sai zuwa wai watan 1 October. To domin Allah abin na iya nema ya sha ruwan ya zama kamar wasan kwaikwayo, saboda gwamnonin nan mun tabbatar ba a yi masa daidai ba, kuma babu yanda za a yi dama a ce an yi ma kowa daidai. Kuma idan aka duba gwamnonin duka kwara 36 ne, kwara 36 ne za a ce. To idan aka ce kyautata masa za a yi a cuta mutane miliyan 250 ko da kaza, kaga abin ba a yi ba. Dole idan gyara zai zo sai ya takura ma wani. Dole idan za a kyautata ma mutum 1000 sai 100 sun sha wahala. Saboda haka da waɗanda suka rasa rayukansu, da waɗanda suka rasa lafiyarsu, da waɗanda suka samu matsalolin dukiyarsu, tunda yanzu fage ake na ƙoƙarin a gyara ƙasai gabaki ɗaya. To Allah ta'ala ya ba su haƙuri, waɗanda suka rasa rayukansu Allah ka ji kansu, waɗanda suka samu lalacewar zuciya da taɓa kayan gwamnati da niyyar cewa ganima, kana kiran wane ɗan majalisa naka azzalumi ne, ko wani ciyaman naka azzalumi ne, ko wani gwamna naka azzalumi ne, kai ne babban azzalumi da ka taɓa kayan gwamnati wanda na dukiyar jiha ne ko kuma na gwamnatin ƙasa ne gabaki ɗaya, da kai da shi duk kun tashi tuta ɗaya. Saboda in dai dan Allah kake, dan neman yanci kake yi, to ko da haɗuwa kai da dukiyar gwamnati bai ce ka taɓa ta ba, bare wanda ya nema taro sisi ya haɗa mai kamfani ko mai kuɗi ko wani malami ko wani hamshaki mai attajiri ka ce ka taɓa masa dukiyarsa. To saboda haka domin Allah gyaran gabaki ɗaya da mu da shugabannin namu dukkan muna da matsaloli, sai dai mai addu'a Allah ta'ala ka shiryar da mu, ka maida mu ƙasar mu Najeriya kamar yadda take lokacin da muke zanne daram, ba kamar yadda na hito jihar Katsina. We have record there is no crisis in muna da cikakken tarihi da babu tashin hankali a Katsina. Duk wani yare ko kabila ko wani addini ko wani irin addini kake kana jihar Katsina, zaka ji kamar kana zanne a ɗakin ka ne. Yau ta kai ta kawo ba wai wani kabila ko wani yare ko wani addini ba, kai da garinku amma baka jin daɗin zama garinku. Saboda sai dai mu ta tuba ga Allah, mu dage da addu'o'i, kuma alhamdulillah mun ga yadda addu'o'i ke ta aiki. Wa'anda ake zargi da ta'addanci Allah na ta ɗauka abubuwan shi da kaɗan kaɗan, tunda ko a shekaran jiyan nan jirgin ruwa ana zargin akwai waɗanda suke ta'addanci suka bi ta jirgin ruwa, kuma jirgin ruwa kife da su, an duka sun halaka da su da jami'an da su da makamansu, an yi ritsa waɗansu wani guri an kashe. Kaga duka wannan addu'ar da muke ci. Saboda ina kira ga malamanmu da sauran mutane a jajirce da azumin maka da addu'o'i, Allah ta'ala sai ta ƙasar mu Najeriya. Kuma shugaban ƙasa ya sani cewa gaskiya kada ya bari wannan issue ɗin da ya kawo da muka shiga muka ta mai godiya ta midiyoyi daban-daban, kuma ya zo ya watsa mu ƙasa ido a ce har sai Oktoba.
To, Alhaji, kusan tun da wannan hukunci ne na kotun koli, to ina ganin kamar abin da shi Shahada yake tunani ba lallai ba ne a ce abin ya zo ya tafi a banza.
Tunda kusan wannan ita ce akan ce kotun Allah ya isa. Su ma gwamnoni abu ne sa dole suka haƙura, sun san ba batun su ƙara gaba. Tunda suka rasa wato nasara a nan, sun san cewa to fa ƙarshen tuka tuka tik. To a yanzu dai akan wannan mataki da ko kuma ce wannan matsala da aka cimma, ita ƙungiyar taku wato ta ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ce lallai kam za ta garzaya kotu domin ta ƙalubalanci wannan mataki saboda gazawar da su gwamnatin suka nuna wajen aiwatar da hukuncin kotun koli. Kana ganin idan suka ce za su garzaya kotu kamar ba su yi garaje ba kuwa, tunda ana ganin kamar nesa ta riga ta zo kusa?
Ai inda ka ce ne, ai ita wannan kotu da ta ba da wannan ƙaran, ita wannan daga ita kuma sai dai kotun Allah. Wannan magana a zaune take, ba wani ba wa'inda za su je, magana ne kawai na ɓacin rai, kuma kowa ya ji, kowa kuma ya abin ya ba shi haushi. Kamar shi inda Shahada ya faɗa ne.
Shahada.
Na ce ma a ran da aka yi wannan ƙaran, in ka ga inda nake, 'yan okada wanda da suka fito daga Zamfara, da suka fito daga Katsina, da suka fito, wallahi inda ka san ana wani biki na Maulidi. Ka san dai ana bikin Maulidi, ka san inda 'yan okada suke su yi wani wasa a titi.
Ana munna.
Wai kawai din ji an ce ai an mai da kaso na ƙananan hukumomi Kai tsaye.
ƙananan hukumomi kai tsaye.
Balle wanda mu mun san irin, na ce maka in ka je ƙananan hukumomi kamar na Amak yau, daga kaɗan da yake samu, daga kaɗan da wanda ake bashi, wallahi in ka ga irin hanyoyi da ya cikin anguwanni, ruwa ne, asibito ne, wuta ne, sai ka je ka gani. To in dai har ita Amak za ta iya wannan abin, in ka je Gwagwalada gashi nan, in ka je Buhari gashi nan, to me yasa ba za a yi a jihohi ba? Menene yake zuciyan gwamnoni? Tambayan da muke so mai musu, wai shin suna tunanin wai mutane ne suka zaɓe su? Kai ko mutane ba zaɓe su ba, ba sa tsoron Allah ne kan? Ba sa duba da baya ne? Gwamnoni nawa ne suka shiga da faɗi, suka kwashe dukiyan jama'a, suka zauna akan dukiyan jama'a? Ina suke? Me suke yi yanzu? Ba sun zama abin kunya ba? Ba sun zama abin tsoro ba? Ba sun zama ba sa ma iya zama a cikin ma iyalinsu ba? To su ba sa ma zauna su yi ma kansu wannan karatun ne? Har suna cewa wai wai sai Oktoba, inda kasan su suka yi ƙasar nan. Kuma duka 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 ni abin da ke ƙara bani mamaki shine gwamna da kai da kake gwamna, wai din shin kwana nawa za ka yi ma a kujera? Kwana nawa ne, guda nawa ne suka yi? Ga su nan za mu iya lissafo su, kaman ba yi su ba, kaman ba taɓa yin gwamna ba. Ga su nan dukkan sun zama kamar inda ka san mutanen da ba taɓa yi ba. Saboda in abin da fa ka shuka, wallahi shi za ka ba. Mu ko ba za mu daina ba, muna addu'a kuma za mu dinga magana a kafafe daban-daban, za mu dinga wannan magana. Saboda in ana neman a zauna lafiya, ba ma kaman arewa. Yau ka duba, ba za a iya noma ba. In ka je inda nake zama yanzu, wallahi da sassafe har sai ka ji kunya, sai ka ga wai dattijo, ka ga mutum wanda gashi nan manomi ne, wai ya ɗauke wai shebur da diga. Uban wa zai je yi?
A'a.
Eh?
Ba dai.
A wai mu ji
A ɗan gaggauta ba abin nan ba dai. Aikin me zai je yi?
A'a, to wai dai mu ƙara faɗa musu. Eh, to inda gwamna na aiki har zai bar ƙauye ya zo yana riƙe wai shebur da diga, wai yana neman aiki? Ko kuma ka ga wai ya ganka sai zo ya ce maka wai da Allah ko in bi ka. Na ce to kai yanzu da aiki za mu je mu yi ne ni kam. Eh?
Kai ofis zaka je.
Ni ofisa ne, ka zo ka tare ni wai kuna da aiki ne. Na ce to ni ko ni na ka gani.
Ka je ka saka a ofis shirya maka file file.
Ko ka zo mai aiki ne, to ka zo baka file ka ta rubutu. Eh, saboda haka gwamnoni su ji su sani komai na da lokaci. Kuma shi wannan shugaban Allah ya kawo mu lokaci ya kawo shi, mutum ne wanda ya daɗe ana wannan faɗan da shi.
Ka je Lagos, ba a riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Je ka tambayi kowa tun da yake har yau. Je ka ga jihohin, je ka ga ƙananan hukumomi a Lagos. Ba riƙe kuɗinsu, kuɗi na shigowa na kaso an tura masu nasu. To me yasa ba za su yi koyo? Sai sa ai Allah ne ya tashi kama su. Allah ne ya kama gwamnonin nan dukansu. Ba ma wai gwamna dukansu. Ka duba yara za su bar Enugu, su bar ba su yi karatun komai ba, wai sun zo garin nan, wai sai ga sun zo sun zama yan iska, sun zama lalatutu. Eh, sai dai ka gansu daga nan suna nan gidan kallon ƙwallo, daga nan wai duk wai suna neman aikin wa za su samu. Amma inda ce gwamnoninsu sun ba ma yanci ma ƙananan hukumomi, wani yaro ne zai bar yanzu da ake lokacin noma? Ni na tashi a Zaria, wallahi za ka ga mutum gashin nan ya isa. In ka ga gonan shi wallahi za ka sha, sai ka yi tunani za a yi wai me ake kiran wannan abin ne, ana zauna ne zan ce to Malam Shahada, Malam Aminu, ga za mu haɗa kanmu kamar mu bakwai, yau gonan Shahada za mu sai mun ga bayanta, za a je a yi noman nan. Inda na tashi a Zaria, in ka ga manoma an tashi da safe ba za a dawo ba sai ba magarba. Amma yanzu ina, kowa ya dawo birni, kowa ya dawo ya bar karkara, ya dawo cikin gari. Saboda Allah ina za a ci gaba? Me yasa ba za a ji yunwa ba?
To amma Shahada, kana ganin cewa idan hakan ta tabbata, wato lokaci riga ya kawo kuɗaɗen suka fara zuwa kai tsaye ga ƙananan hukumomi, wani irin tsari ya kamata a ce wato a sa a yi domin a sa ido ga su ƙananan hukumomin, kada kuma ya kasance ja ya faɗo ja ya ɗauka, ya kasance wato buƙatar da ake tunanin za a samu ya kasance kuma ba a cimma wannan manufa ba, don dai a tabbatar cewa wa'annan kuɗaɗen da aka tura ƙananan hukumomi an yi aiki da su akan abubuwan da ya dace?
To idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da lamari, aka ce kuɗi sun fara zuwa a ƙaramar hukuma, to bisa yaƙini insha Allah ta'ala a shekara ɗaya a kowace ƙaramar hukuma sai ka ga bambanci, saboda yanzu kan mage ya riga ya waye. Mutumin da ke ƙauyen ƙayayo ma ya fahimci menene gwamnati ba kamar da ba, bare wanda ke cikin gari, bare yanzu duniya ta cika da 'yan boko, bare duniya ta cika da masu tunani. Kullum kowa ya san me ake sanyo maka, kuma ana nan ana bibiya me ka kashe, saboda ka tabbatar dole akwai ƙwararrun 'yan boko daga cikin jam'iyyun adawa, dole ne su koma su sa ido a ga me kai, kuma abin zai iya zama competition, wato hamayya ga kowace ƙaramar hukuma. Ni gaskiya a gani na, domin Allah, yanzu aka ce an ba ƙaramar hukuma daman ta, kuɗi na shigowa garin, to insha Allah za ga ayyukan komai ya tafi daidai da ikon Allah, saboda dole abin zai zama hamayya, ko da abin zai lalace ba lokacin da ake rajin shi ba. Ai kamar mulkin duka yanzu demokradiyya demokradiyya ce, amma akwai wanda ya hau mulki da kwarjini kamar mulkin APC? APC ta zo da kwarjinin da babu mai tunani, saboda sai da ya kasance ina ga dabba kaɗai ce da bata da hankali ke bata tsoron jam'iyyar nan. Amma sanda jam'iyyar APC ta fara kama mulki da farko, duk duniya hayar ta tsit, ƙasashen duniya na bugo wayoyi daban-daban gaida shugaban ƙasa, menene kai macen aure da ke gidan miji wanda ta tabbatar bata da alaƙa da waje da dalili tana tsoron shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai da jam'iyyar ta taho ta taho aka gane ashe ba ta ma iya tafiya da ƙafafunta. Aka yi ta kallon ta ta dingi ɗiba kamar ta zama kawai public, kamar ta zama kamar gidan wanka na kan hanya. Ta ɗibi wannan, ta ɗibi wannan, jajabe jajabe kala kala. Tun ana tunanin sauƙi, kowa a tunanin sai an rantsa da ministoci, sai an kaza, har dai mun tabbatar cewa jam'iyyar APC ta kai ƙasar Najeriya nan fagen da ba a taɓa shiga kwandishin ba. Ta kawo al'amurra daban-daban, hana sallah ne wani bi, duk da dai wannan na duniya ne aka kawo corona, amma abubuwan da ya rintsa cikin wannan mulkin jam'iyyar APC yawa gare shi. Kuma yanzu akwai wani issue na nan wanda nake so sai dai yanzu za mu je ga maudu'i na biyu za a taɓa shi, wanda gwamnoni suka lashe takobin tunanin cewa yanzu har ba za su iya tsayar ɗan takara ba sai ɗan gata, sai an caje ka, sai ka yarjejeniya, sai ka yi rubutu, in kuɗin ka sun shigo za ka sa kaza. Muna zuwa ga wannan maudu'i, dole ne mai magana akan shi, saboda abu ne wanda za mu magana na musamman, saboda sun wasa wuƙaƙensu sai wanda ke shafe da mai, waɗanda suke wahala masu ake ma a tura su aiki.
Sosai sosai.
Canza tsarin wai ba nan ba, saboda mi daɗi zai zo. Da can da ana wahala, an san wahala, an baka da al'umma, sai a ɗauko kawai ya kake menene a baka, a tura ma kuɗi kaza kuma a anshi kaza, a baka da wahala. Kullum kana cewa ma baka kwana gidanka, baka dawa, kullum wai ka kashe da an kira ka an same ka haɗo gaba kake, saboda baka iya alkhairin naira 50,000, baka iya ba da kyautar 50,000, baka iya ba da kyautar 20,000, kuma ciyaman ne kai. To sai dai irin wanda suke kamar irin na Kano, wanda suna samun revenues ta haka, wanda zaka suna, amma kamar ƙananan hukumomi irin na gefen nan, irin su kamar Zamfara, Sokoto, Katsina, irin su Kaduna, can lungunan nan, ƙaramar hukuma ciyaman bai yi maka kyauta, sai in kyauta da ciyaman bai yi. Ka gani? Sai kaga ana bin ƙaramin matashin.
Ta kai ma Kai ma ciyaman din ne.
Eh, to ai shi ciyaman wanda ke ganin gira ni ba a man gira ba a turo man ya yi da sauce ko ba ka ba?
Eh, ƙwarai.
Yawwa, to amma sai ka kai kyautar da ciyaman bai yi, sai ka kalli kansulo ka ga yana baka tausayi.
Ƙwarai.
Mata makwabci ko da kana yi alheri ka ɗauki abinci ka ba kansila makwabci. To amma haka ce an koma wannan tsarin, shi zai koma in mai alkhairi ne, shi zai koma ya raba ya ci gaba da mutane abin arziki.
Ƙwarai, ƙwarai.
Mun gani yadda ba wai kansila ba, dan banga siyasa a lokacin da ake ba ainihi ƙananan hukumomi da masu, in kana da alaƙar ɗan banga siyasa ko waɗanda suke kusa da gwamnatin, za a zo a je gurin ka a kawo maka katin asibiti daga 1,000 abin da ya 4,000, wani ko ogan shi bai sani, shi zai yi, tunda kullun ci ake, kullun sha ake yi, a ci kuɗin kuma a yi aikin. Amma yanzu babu aikin, babu cin kuɗin, ga spirit ɗin jam'iyyar APC bala'in zafi gare, ba a kyauta, ba a aiki, kawai iya yanzu diba tunan asirin da shugaban ƙasa yi, kai ka dibo wannan kuɗin, hankali na ɗauka wannan kuɗin. Ni na san dai babba da wahala ya masa ƙazafi, kuma inda ya masa ƙazafi da yanzu gwamnati sun haɗa sun yi maganganu kan wani abu.
Eh, to amma gwamnan Oyo ya fito ya musanta abin, kuma har yanzu gwamnatin tarayya bata maida mata raddi ba.
Bai rabe ne bare ya kwaye madan wani bare ba. Bari in faɗa ma wata magana, Yarba da dama suna ga dama su yi abin da suke so san rai. Yanzu zan tambaye ka wata magana, ka manta da sai da aka ce ɗaga tuta wata ƙasa zai sanya shugaban hafsan sojoji ya bayar da doka kawai a kashe? To ya mance daga cikin 'yan majalisu sun magana raba ƙasa, wani mataki aka ɗauka kansu? An kamata a gurfanar su kotu. Ai wannan abu ne wanda ke buƙatar zama na musamman, ko ba ka ba? To saboda haka idan can yankin Yarbawa da abin da wani ma kila abokin wasan shi ne, kila kuma ya gana mai wannan magana tsakanin shi bayan da za yi shi, ka san kowa wanda ya wa kare na wanda ido wa kare na wanda kake gani. Yanzu gwamnan Katsina ne wannan magana mana, ko Kano ko Zamfara ko Sokoto ko Maiduguri, kaga in ba sun samu takin saka ba.
Inda kake da. Tab.
Eh.
To Abraham, na ganin bari mu je ga maudu'i na biyu ba, wanda ya shafi korafin da jam'iyyun adawa suka yi, yadda suka kalubalanci hukumomin zaɓe na jihohinsu kan yadda suka dinga tsawwala musu kuɗaɗe ga masu neman takarar shugabancin ƙaramar hukuma tun daga matsayin ciyamomi da kuma kansuloli. Suna ganin kuɗaɗen da aka sa musamman ma na daidai wannan karan zaɓuɓɓukan nan da ake gudanarwa a jihohi daban-daban kamar abin ya wuce tunani. Saboda haka na ka duba irin kuɗaɗen da aka sassa, kana ganin akwai wata hujja idan su 'yan takara ko ce jam'iyyun suka koka?
Ai kaga in ka duba kukan da su jam'iyyoyin suka yi, ba duka jihar nan ba inda ba ya kuka ba. Ba inda wai wani zai ce maka wai a'a, wannan kuɗin da aka sa na siyan form wai yayi daidai, babu shi. Saboda in ka duba kamar inda shi
Shahada.
Shahada ya ɗauko ne, sun san ina aka dosa, sun san daɗin da ke zuwa. So yanzu ana ganin a'a, in kai dama baka da ƙarfi can, yanzu an ce ka fito, ko kuma yan ƙaramin hukumar ku sun ce, "Ah, to Malam Aminu, muna jiran ka ka fito." A da ana maganan nawa za a biya kuɗin form ne, amma saboda an ga wainan da ake nema a soya ne.
Koko saboda wannan tsarin da aka canza.
Shi ne nake gyan ma, kaga wannan tsarin da aka kawo ba ƙaramin tada hankali ba. Ni na san abokanai na nawa ne da suka koma sun koma ƙananan hukumomin, sun je sun ɗauki tiket na ciyama, wai sun ɗauke na kansila, wai sun ma sun raba ba tsakanin kansu.
Na ciyaman. Eh. Kila ba ma ke kai ma kana wannan shirin
A'a, dai ba ruwana, mu muna nan muna so mu ga tuwon da za a tuƙa.
a ƙananan hukumomi.
Eh, saboda ba ƙaramin rigima ba ne. Kaga wannan abin da aka yi, kaga Kwara sun ce su ba su da ba, Kaduna ma ta ce ba ta da ba, Ga su nan dukansu duk sun ce ba su yarda ba. Saboda me? Ana neman ne a yi ma shi ƙaramin mutum ko kuma wanda bai da ƙarfi a riƙe shi, saboda su can su kawo yaransu. Yanzu za ka ga irin abin da za su yi, za su kawo sarrikansu, za su kawo masu ansan shata, duk wani da suka sani zai yi masu abin da suke so, su za su kawo. Lokaci ne da ya zo da duk wani mutum, in dai ka san kana kare zumunci ko kuma kana iya magana a faɗe, yanzu za mu tashi. Don in an bar gwamnonin nan, wallahi har sai sun koma sun ce ma shugaban ƙasa, in ba ka yi a ba, ba za mu yi a'a ba. Lokaci ya zo, ba za a bar mutanen nan ba. Ba su da tunanin inda wai ya wai mutum shi ɗan adam zai rayu. Su kawai daga su sai iyalinsu, sai wanda suke ansa musu. To in Allah da lokaci ya zo, wannan abin da shugaba ya yi, wannan abin da shugaba ba ƙaramin tada masa hankali ba. Kuma Allah da wanda mutane suke so, ai kaman shi Abraham Lincoln, tsohon shugaban ƙasar America, ya ce gwamnati na mutane ne, kuma mutane suke kawowa, kuma ana yi domin mutane ne. Saboda haka muna kira ga gwamnoni su cire ƙafa, su cire hannayensu, su cire kansu, su bar mutane su zaɓa wanda suka sani. Akwai wanda sun masa aiki, akwai wanda sun sani bai da shi amma ya zo ya taimaka. An yi rasuwa nan ya je ya gaisuwa mutuwa, ana biki nan ya je ya kai, bai da komai amma sai ya je ya gaisuwa, ya je ana biki zai je, ana so a yi gyaran masallaci zai je, ana so a yi gyaran coci zai je. Ga su nan wa'yansu za su je, za a yi, ana so a yi kwalbati ne, za ka ga bai da komai amma wallahi zai je karɓi bashin siminti, zai ce a zo a yi kwalbatin nan. Yanzu ana neman a ce to a malam mun tuna da kai, ka yi kaza, ka taimaka ma matasa, ka ba ma matasa aiki, ka yi kaza, yanzu lokaci ya zo fito, sai ka ce mashi wai ya kawo miliyan 5. Mutumin da ma zai tashi kamar inda shahada ce ne, zai tashi wani lokaci ma bai da abin da zai ci a gidan shi, amma zai ga matasa a anguwa, sai ya je zai je ya ce to ku je ku yi kaza, ko kuma ku zo ku yi kaza, ko kuma ana ba da kaza. Ga su nan muna da su.
To Aminu Shahada, kai a naka nazarin kana ganin misali irin wannan abubuwan da aka ɗauko ga su hukumomin zaɓe na tsawwala wannan kuɗaɗe ga kuɗin 'yan takara, wasu da yawa suna kallon a matsayin abin kamar wani yunƙuri ne na ga cewa an dakushe irin fitowar 'yan takara da yawa. Wasu kuma suna kallon abin a matsayin wani ƙoƙari ne na ƙara wato gurɓata ita kanta demokuraɗiyyar, domin duk wanda ya cirki kuɗaɗensa maƙudai ya kashe tun daga aka hukumar zaɓe da kuma harkar zaɓen kanta, to kaga idan ya je ga wannan kujera ba lallai ba ne ya fara tunanin al'ummar da suka kashe wannan guri, sai fara tunanin kuɗaɗen da ya kashe ne. Amma kai wani nazari kai akai?
To a yanzu nan ba da na ce maka gaskiya mu kanmu muna da matsala, kuma rashin kirkin muna biyan mu ko da yaushe. Bisa yaƙini yanzu babu wata jihar da bata da 'yan takara ta dama can musamman. Tunda jam'iyya ta yarda da wa'anda ta sassanya, to canzawai akwai alamar almundahana. Kowace jiha da jam'iyyar adawa da jam'iyyar mai mulki, ko ina akwai 'yan takarorinsu a aji. Kuma kiran da za mu yi ga mahukunta cewa idan za su yi adalci, in ba wanda aka tsaida ya rasu ba a yi replacement nashi da wani ba, to in dai adalci za a yi, to wanda duk aka tsaida dama su suka duba cancanta, sanda aka tsaida shi ana mai tunanin wahala, to a bashi in daɗin ne ji shi. Babu inda za a ce jam'iyyar adawa ba ta da ɗan takara yanzu. Babu ƙaramar hukumai.
Ne to amma kamar sai shiga ta jam'iyyar PDP ma ta ce ba ta shiga zaɓen ba.
Eh, saboda me? To ai wannan ta faɗi ne kawai. Yo an ga romo ya samu wanda ana tunanin yanzu dai kaga ai jam'iyya mai mulki ita ce APC. Kuma an riga an samu dan bambancin fahimta tsakanin talakawan Najeriya da ita wannan jam'iyyar. Kuma ita jam'iyya ƙoƙarin gyara take yi.
Ba ƙananan hukumomi 'yanci yanzu, gyaran ta na farko ba mu san abin da zai biyo ba, tunda Allah ya ɗan adam da manta. Duk irin wahalun da aka sha da zage-zage da tsine-tsine da me, idan da za a yi adalci yanzu za ka je mu yi shiru musamman ba. Wanda ya samu sassabcin rayuwa, wallahi ina ba talakawa uzuri wani lokacin fiye da hukumomi, fiye da 'yan siyasa. Duk wanda zai hito kare kan shi yanzu kuɗi ba zuwa kaza an kaza ko aka in aka ce sai an kaza kaza za a yi, to in baka iya ka sauka ka ba wani mana yi haka. Talaka wanda bai da shi sai ya nemo, babu wani wasiya da zaka bari, duk wani huɗubar da zaka mashi in ba sassaucin rayuwa samu ba. Mu ba mu ce gwamnati ta ɗauki kuɗi ta ba mutane kyauta ba, ba mu ce a raba mataki kyauta ba, mu ce komi ka a mu. Wannan man da aka ɗaga muke so inda so samu ne a dawo da shi a kuɗin da yake ko da 250 ne. Insha Allah ta'ala sai mun riƙe iyalanmu da kanmu. A ba mu tsaro, noma da ya gagari al'umma a ce an ba da tsaro, to gwamnati ba ta zo ta raba kuɗi ba, je can sai ta bargon su. Dama kanmu kulle yake, ba mu san komi ake yi ba. Can duk badagon da za a je su ta yi, amma mu mu samu kana iya da ƙarfi da zaka je ka noma, to amma yanzu ba a baka kai noman ba, ba a ɗauki kuɗi aka baka ba. Mai aikin albashi ba a bashi abin da ya wadata ba. Duk wanda ka sana aikin albashi bai kai mataki na 15 ba, to domin Allah wahala yake a Najeriya, kowane irin aiki yake, sai dai in bai da iyali. In ko kana da iyali matakin ka ya kai ƙasa da 14, to domin Allah wahala kake. Kuma in ba sa'a ba lebur, ban manta gwamnan jiha ta yayi wani misali wanda ya ce ka je ka riƙe digiri kana ta doro, mai indomi da shayi wannan ya fi ka Samun kuɗi, ya fi ka jin daɗin gida da iyalin shi, saboda me?
samun kuɗi.
Ya san abin da ke cikin. Dukkan su suna da lissafi, sun san lissafi. Albashin talakan Najeriya bai iya yi ma mai kuɗi break kalacin safe, bai iya mai da in ya tashi da wannan kuɗin jiya ke bai da ko sisi. Duk mai kuɗi na da gaske ɗan siyasa in ya tashi da 200,000 da safe jiya ke bai da kuɗi, bai da kwanciyar hankali. Ina ma za to man nawa zai sha, man nawa zai sha mahajiya, nawa zai ba da, me za a cire safe, me 200 dai ya tashi da ita, wallahi bai da kuɗi. Kai ko baka samun 200 kuma sai a kwana 30. Shin mata ta fi mata ne? Ƴaƴa sun fi ƴaƴa ne? To saboda haka wannan rashin adalcin namu ne na kanmu shi ke bin mu. Idan za mu yi ma juna adalci, duk jam'iyyar PDP inda ta tsayar ɗan takararta da kansilan da ta tsayar da chairman da ta tsayar, to ta bashi mu tabbatar adalci za ta yi. APC kuma ita ma kar ta canza, saboda mi? Dan ba wai sai daɗi ya zo ba a ce za a zo a canza ga wanda aka yi nan. To in yana da magoya baya fa, to an samu baraka fa. Kuma ni ma yanzu bisa yaƙini, duk ɗan takarar chairman na jam'iyyar APC in shi nake da ra'ayi aka cire shi aka sa wani dan ya fi shi uwa a gindin murhu, to wallahi ba zan zaɓe shi ba. Idan ina da ra'ayin ciyaman na PDP wanda aka yadda aka ce bai cancanta ba, sai ɗan Alhaji wani ya cancanta yanzu saboda tunanin wannan damar za ta zo, to wallahi ban zaɓa shi. Saboda ina kira ga al'umma cewa mu riƙe wannan aƙida a rayuwarmu, ko su daure su bar waɗanda suke sama, in sun canza mu mu canza musu, in kuma sun basu to a buga kowanne za mu yi addu'a Allah ka ba mai rabo sa'a. Kuma ni ba ni yin zaɓen jam'iyya, ban yi dan ba ni zaɓen jam'iyyar PDP, ba ni iya zaɓen jam'iyyar ANPP, ban iya zaɓen jam'iyyar APC, sai wanda ya cancanta in zaɓa zan zaɓa. Kuma ina ƙara kira ga al'umma mu goge siyasar jam'iyya, mu yi siyasar cancanta. Wani ya cancanta, kaka ga kana hushi da jam'iyyar PDP ta yi ma kaza, ka zaɓe shi don san annabi, inda ci gaba muke nema. To saboda ka kira ne gare ni wannan, kuma ina kira wannan damar da za a samu ta wannan zaɓen ƙananan hukumomin, gaskiya bari an wanda wata dama ai kaɗan koya take dan yi kira ga malamanmu, dan Allah dan san annabi su daure su kama bakin su shiru. Idan malami na da ra'ayin takarar ciyaman ko kansila, ya tuɓe hular shi, ya tuɓe rigar shi, ya sanya wata, ya zo ya takara a zaɓe shi. Wani na iya zaɓe shi saboda addinin shi, wani na iya zaɓe shi saboda cancanta shi, wani na iya zaɓe shi saboda ya san muhimmancin shi. Amma ka zo ka hito kwaro-kwaro ka ce kaza da kaza, ko ka kafarta wani kuma ka ɗaga wani. Yanzu siyasa aka yi ta duka musulmai ce, kaga ba zancen ka kafarta wani ka ɗauka wani. Saboda haka wannan dama ce Allah ta'ala kuma ka tsare muka shirya da mu shirin addini.
To ina ganin saboda hali irin na lokaci anan ne zamu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana. A madadin shi Aminu Lawal Shahada Dutsama wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Abraham Onoji wanda shi ma ya ba tashi gudunmawa mai matuƙar muhimmanci. Da haka malamai muna godiya da wannan lokaci da kuka bamu.
To alhamdulillah, masha Allah.
Da madadin sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Aminu Ashiru na shirya na gabatar na fita da masu kallon mu da kuma kasance ta da ma'aunin lokaci, sai a kasance da ma'aunin lokacin domin wani sabon shirin na siyasar Najeriya. Da haka nake cewa kwana lafiya.